Zamto ya dace da falalan Allah ko wani abu. Allah subhanahu wataala ya karɓa aikin manzon Allah sallama. Hasali abin da Ubangiji yake buƙata ga annabi kawai shine tunda ya isar ya kwantar da hankalinsa. To muna cikin bayani, Allah yana gaya mana cewa masu ƙaryata manzon Allah, Allah yana bawa annabi haƙuri. Wanda suka ƙaryata kan nan ba kai suka ƙaryata ba, a'a, kafin kai dama sun yi wa wasu. Shine Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Ya Ubangiji, annabawan da suka zo kafin kai ma an yi musu izgili, an yi musu iya abin da za musu na tozarci da wulakanci, har sai da kai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu suna yawo suna cewa yana da ciwon ƙaba dan kawai su tozarta shi. Amma ƙarshe Ubangiji ya hukunta su daidai abin da suka yi. To irin abin da aka yi wa annabawa abubuwa ne masu tarin yawan gaske. To manzo Allah sallama za a yi maka irin wa'innan, amma ba a matsayin wani abu ne face jarrabawa ne. Allah ya taimake mu. Tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Da suna Allah mai rahama mai jin kai, salati ya tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wa mislu hazihi at-tasliyatu qawluhu ta'ala.
Na'am, daga misalin irin wannan rarrashi da Allah ya dinga yi wa Annabi Muhammadu, na a zo a yi ma annabi wani abu na sul adabi, Allah ya kawo annabi kariya. To wannan ayan da za a karanta shi mana ciki. Na'am.
Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika.
Allah yake cewa Annabi Muhammadu, idan ka jo nan suna ƙaryata ka, kafin su ƙaryata ka manzannin da suka gabata ma an ƙaryata su. Ma'ana wannan al'adan Allah ne cikin annabawa, ba gajiyawar annabi ba ne a samu sun ƙaryata shi. Akwai annabin da ya gama ma kiran mutanen gaba ɗaya ko mutum ɗaya bai imani da shi ba. Akwai annabin da ya gama kiran mutane mutum ɗaya ne take imani da shi. Akwai annabin da ya gama kiran mutane mutum 10 ne ya samu. Balle kai annabi, kai ne kaɗai mai gayya. Wanda sai dai Allah yake cewa am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. Idan Allah zai kira Annabi Muhammadu, yana kiran Annabi Ibrahim da al'umma, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Allah yana ce Annabi Ibrahim shi kaɗai al'umma ne. Amma idan Allah zai kira Annabi Muhammadu sai ce kai annabi, kai duka mutane ne. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, yanzu hasara suke wa mutane. Aka ce a nan annasu ɗin nan Annabi Muhammadu To ranar kiyama manzo Allah yana buga irin wannan misali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ran kiyama za a zo ga tawagan mutane, tawaga ne da yawa, wasu sun zo su da yawa daga nesa, zan ga taron jama'a su ce ikon Allah ga al'umma na. Sai Jibril ya ce a wannan ba al'umman ka ba ne, al'umman annabi ne. Can sai in ga wani tawagar da ta ninka wannan dubanni sun doso, sun ce alhamdulillah ga al'umma na. Jibril ya ce ya Rasulullahi, al'umman ka ba wannan, wannan al'umman annabi wane ne. Ya ce kai can kuma sai in fara ganin wani annabin daga shi sai mutum ɗaya, wani annabin shi kadai, wani annabin daga shi sai mutum 10, wani 10,000, wani 100,000. Ya ce can kuma shi kenan sai na ga wasu tawaga masu yawa, sai in ce ga al'umma na, ce a Annabi Isa ne wannan, jama'an sa ne. Ya ce to ina tsaya, Jibril ya ce ya Muhammadu, kalla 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 kallanka. Annabi sai ya daga ido ya ce sai na ga jama'a iya ganin mutum, ina alhamdulillah ga al'umma na. Sai ce ai ba iya wa'in nan ba ne, sake kalla nan. Za a yi tuna Annabi Muhammadu taron jama'a, sai ya gama gaba ɗaya filin mahashar ɗin jama'an Annabi Muhammadu. To kaga shi ne kaɗai wanda Allah subhanahu wataala ya turo shi kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammadu. To ashe idan har an yi wa annabi izgili, ba wa shi suka fara ba, sun yi wa wasu annabawan ma a baya.
Wa min hadha qawluhu ta'ala.
Daga irin wa'innan tasliyar Allah ba annabi haƙuri ya rarrashe shi.
Na'am.
In an ce tasliya shine saltar da zuciya.
Na'am.
Al-Imam al-Fazazi ya cewa sala qalbu man yaslu wa qalbi ma sala wa an kulli shay'in ma khala hubbuhu hala. Ko ya ce dukkanin zuciyan mutum ya salce, ma'ana ya yi sako-sako, amma ni a sona da annabi har yanzu zuciya na riƙe gam da abin da nake so. Wanda aka gani zuciyarsa ya fara son wani abu ya sake, ni kuma har yanzu san da nake Annabi Muhammadu ƙara gamkamtuwa nake yi. Shine ke cewa an kulli shay'in ma hala hubbuhu hala, duk wani abin da ba san manzon Allah ba, to zuciya na ta wofinta da wannan abu. To wannan shine tasliya. Tasliya shine rarrashi ko kuma zuciyar mutum a yi maka yadda za a saukar ma da temfa. To Allah ya Annabi Muhammadu wannan.
Na'am. Kadhalika ma ata allazina min قبلهم.
Ubangiji yana buga misali da ayan nan suratul Zariyat. Kazalika ma atallazina min qablihim. Ubangiji ya ce haka ne wanda suka zo gabaninka ya Rasulullahi.
نعم.
Min rasulin, na manzanni.
إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Duk wanda ya zo ba sa barinsa, illa kalu, sai sun ce masa sahirun, kai boka ne, aw majnun, ko su zo su kalli fuskar annabi sai kai ba hukaci ne. To wannan abin da aka gama kan duka al'adan annabawa ne, duk wannan turo shi sako sai an mai wannan. Kar kai tsammanin kai kaɗai ne aka maka wannan, a duka an musu. Na'am.
عزاه الله تعالى بما أخبر به.
Allah yana ba wa annabi haƙuri da abin da yake bashi labari.
نعم، عن الأمم السالفة.
Daga al'ummatan da suka gabata, ga ma abin da suka annabawansu. Wani annabin ma kashe shi ake yi.
ومقالتها لأنبيائهم.
Da irin taɓa kalamai da mutanen suke yi wa annabawansu. Allah dai yana ba wa annabi labari dan kar ya ji an masa ya ga cewa wani sabon abu ne.
نعم، قبله.
Kafin shi.
ومهنتهم بهم.
Da kuma irin musibar da Allah yake jarabtan annabawa da al'ummansu. Al'ummansu su jarabce su. Na'am.
وصلاه بذلك عن مهنته بمثله.
Wasallahu bidhalika, Ubangiji ya annabi tasliya, ya ba shi haƙuri, ya rarrashe shi da haka, an mihinatihi, da irin musibar da Allah ya masa, min al na kafirai na Makka, ta garin Makka. To su ma wa'incan annabawan haka mutan garin su suke musu.
نعم، وأنه ليس أول من لقي ذلك.
Allah yana sanar da annabi Muhammadu cewa ba kai ba ne farkon wanda haka ya faru da kai. Kafin kai ma haka an yi.
نعم، ثم طيب نفسه وأبان عذره.
Ubangiji ya daɗaɗa zuciyar manzon Allah, wa abana uzrahu, ya bayyana hanzarin annabi.
بقوله تعالى.
Allah sai ce masa: Fatawalla anhum.
وتولى عنهم.
Fatawalla anhum ya Rasulullahi, ka kauda kai ka bar su, tunda sun ki, ka kauda kai ka rabu da su, ka kira wanda su imani. Ma'ana Allah ya karɓa hanzarin annabi Muhammadu. Da bai karɓa hanzarin sa a nan ba, ma'ana har yanzu ka sake koma musu, kowane irin walakanci ma su sake. Sai Allah ya ce a fatawalla anhum, ka rabu da su.
نعم، أي أعرض عنهم.
Ka kauda kai ka bar su.
نعم، وما أنت بملوم.
Kai ba wanda za mu zarge ka ba ne. Duk wanda bai imani ba mun san ka kira shi ki yayi. Wayannan mutanen ka gaya musu imani da Allah sun ki, to ba su ya Rasulullahi, ci gaba da abin da yake gaban ka.
نعم، أي في أداء ما بلغت.
Annabi, ba za mu zarge ka akan ka isar da sako ko baka isar ba. Amma mun ji labarin yadda za a yi wa annabi Isa.
وإبلاغ ما
Allah zai ce: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne kace a ce maka Allah ne? Kaga irin abin da Allah zai tambaya annabi Isa. Amma annabi Muhammadu babu wannan magana, babu wani tuhuman shi da Allah zai yi. In kai wa annabi digirgel, Allah ne zai babbaka ka. Ba wani bincike, ba za a tambayi manzon Allah ba ko wani ba. Shi Allah ya ce: fa ma anta bi malum. Fatawalla anhum. Annabi, kau da kai ka bar wanda suka saba maka. Kuma duk abin da za ka yi ka tafi kai tsaye, fa ma anta bi malumin, kai ba da mu zarge ka ba. Shine ayi tafi a da'ima ballakta, cikin shin ka isar da sako ko baka isar ba.
وإبلاغ
Wa iblagi ma hum milta, shin abin da muka daura maka ka kai ko baka kai ba. Wannan duk mun san ka isar ya Rasulullah.
نعم. ومثله قوله تعالى.
Daga misalin sa faɗin Allah.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Wasbir, annabi kai haƙuri, bi hukmi rabbika, da hukuncin Ubangijinka. Fa innaka, kai, bi a ayunina, kana gaban idanunmu. Duk abin da za ka yi ka motsa shi muna kallon ka. Wannan wato iya matukan kula kenan. Ka san Annabi Musa, Annabi Musa Allah ya ce masa: wasdana atuka li nafsi. Kai, wannan ayan ta da cikin ayoyin da idan mutum yayi duba zai ce Annabi Musa ya tsallake kawai. Allah fa ya ce na halice ka ne dan ni, dan ni na halice ka, ban yi ka dan wani ba. Amma da ya zo kan annabi Muhammadu sai Allah yake cewa kawai: wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Annabi, duk abin da za a yi kana gaban idonmu. Idan misali Allah subhanahu wataala ya saka majanya ga halitta, wani a kula da shi, wani a kula da shi, to kai kiwon Allah ne. Saka duk abin da annabi ya motsa to Allah yana wajen. To sai haka ba abin da zai cutar da annabi Muhammadu.
نعم، أي اصبر على أذاهم.
Allah ya ce kai haƙuri, duk cutar da suke maka da su yi ta yi, amma ba za su yi nasara ba.
نعم، فإنك بحيث نراك ونحفظك.
Duk yanda kai annabi muna ganin ka. Wana fasika kuma za mu baka kariya. Ai mun ji kisan Gaurasu, ɗaya daga cikin Yahudawa wanda ya zo lokacin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahu ya asmuka minan nasi. Da annabi yana zama da sahabbai, annabi sai ya ce wa sahabbai, idan kun ga ina tafiya ku yi gaba kawai.
Shi annabi ya dai biyo su a baya. Sannan na biyu, idan an zo wajen kwana ko wajen wani waje, ba a ajiye manzon Allah mai gadi, wai a ce za a saka wasu manyan mutane masu kula da shi, babu. Kowa ya je ya samu wajensa ya zauna. Gaurasu lokacin da manzon Allah sallama ya aje tanti, annabi ya koma wajensa, sahabbai sun koma wajensu, sai ya laɓaɓo ya duro ta wajen annabi Muhammadu. Manzon Allah yana gindin bishiya yana kwance, kawai sai ya ga gaurasu a tsaye akan annabi da takobi, ya riƙe ta zararren takobi ba a cikin kube ba, ya sa ta auyen ma'aiki, yana manyan na uka minni ya Rasulallah, yanzu waye zai hana ni in kashe ka? Yana ga annabi wannan magana. Manzo Allah sai ya murmushi ya ce masa Allahu, wanda yake da iko wajen riƙa wannan takobin shi zai hana ka kashe. Ya ce kafin kwabo da sa'a kawai sai ya ji bari yake kar, kawai sai ya gan shi shine a kwance a ƙasa, annabi Muhammad a tsaye a kansa, kuma ya ga takobin a hannun manzo Allah azari, annabi ya mata riƙon jarumai. Sai ya fara bari yana ya Muhammadu kun khaira akizin. Annabi ya ce kai to yanzu zai hana ni in kashe ka? Annabi kai haƙuri, ka zama mafi alherin wanda ya riƙe takobi bai yi hukunci da shi ba. Annabi kai haƙuri, ma'ana dai kai ba wanda zai kare, ba wanda zai hana ni in kashe ka kenan. Manzo Allah ya ce masa to shikenan, ka tashi ka tafi. Annabi ya nuna masa hanya ya ce wuce tafi. Ya ce kar ka bari sahabbai su ganka, in sun ganka za su ɗau mataki a kanka. To wannan nuna maka kiyayan Allah ne cewa bi hayth naraka, duk inda kake muna ganin ka, wana fa suka muna baka kariya.
Na'am. Sallahu Allah ta'ala.
Sallahu Allah ya mai tasliya. Nan ma masu bugu nan sinun ne ba sadin ba ne. Duk wanda bugun shi sinun ne shine daidai, wanda ke da bugu na sadin kuskure ne. Allah subhanahu ta'ala ya masa tasliya.
Na'am, bi hadha fi ayin kasiratu.
Da irin wannan ayoyi daban-daban.
Na'am, min hadha al-ma'ana.
Wanda ma'anan ya ƙunshi irin wannan magana ne.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Al-fasl as-sabi.
Fasali na bakwai.
فيما أخبر الله تعالى به في كتابه العزيز من عظيم قدره.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasalin zai magana akan abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari da shi wa annabi Muhammadu.
Na'am.
Fi kitabihil aziz, a littafin sa mabuwayi. Min azimi qadrihi, na girman darajar annabi Muhammadu.
Wa sharifi manzilatihi.
Wa sharifi da daukakan manzilatihi, matsayinsa da masaukinsa akan annabawa.
Na'am. Wa hazwati rutbatihi alaihim.
Na'am, wa hazwihi rutub, amma a tsaya tukunna, na ina son karanta namun ne in nuna gyara naka shine daidai. Namu wa hazwihi rutubatihi alaihim, naka kuma wa hazwati rutubatihi alaihim, wancan yafi akan wannan. Wa hazwati rutubatihi alaihim, idan an ce wa hazwihi da tarowan annabi, rutubatihi darajarsa, alaihim akan su, kaga wancan nasa zai fi. Wa hazwati da taro, rutubatihi darajojin manzon Allah, alaihim akan su, da samun rabo da annabi yayi fiye da na sauran annabawa, shine wa hazwatu rutubatihi alaihim.
Qala Allah ta'ala.
Allah ya ce:
Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin.
Na'am, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina.
Na'am.
Ka tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗauki alkawari a wajen annabawa.
Na'am.
Lama atitukum ko lama ataitukum, yayin da na baku littafi, min kitabin na littafi, wa hikimatin da hikimomi, shine saƙon annabta.
Na'am.
Na baku alqur'ani ko Linjila ko attaura, kuma na baku hikima wajen isar da shi.
Na'am.
Allah ya ce ke cewa la tu'minunna bihi wa la tansurunna.
Na'am.
Za ku yi imani da annabi Muhammadu, za ku taimake shi.
Na'am. Na'am.
Wannan har ƙarshe Ubangiji yake cewa inni ma'akum minash shahidin.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Qala Abul Hasan al-Qabisi.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce:
Na'am. Istakhassa Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya keɓance annabi Muhammadu bi fadlin da wani fifiko.
Na'am. Na'am. Lam yu'tihi ghayrahu.
Bai ba mu wani ba kafin annabi Muhammadu.
Na'am. Abanahu bihi.
Wanda ya bayyana shi da shi da kansa yanzu.
Na'am. Wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-ayati.
Shine abin da Allah ya ambata a wannan aya.
Na'am. Qala al-mufassiruna.
Masana tafsiri suka ce:
Akhadha Allahu mithaq bil wahyi.
Allah ya ɗauki alkawari bil wahayi, da yin wahayi ma sauran dukkanin annabawa.
Na'am. Walam yab'as nabiyyan illa zakara lahu Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa turo da annabi ba sai ya zaunar da annabin ya ba shi labarin annabi Muhammad.
نعم، ونعته وأخذ عليه ميثاقه.
Ya kuma bashi sifofin manzon Allah.
نعم.
Ya kuma ɗauki alkawari.
نعم.
Da zan turo ka da annabta, sai wannan annabin ya zo.
نعم.
Yaya za ka yi?
نعم.
Annabin zai ce zan saki annabtan da aka bani in zo cikin sahabbansa.
نعم.
To sai Allah ce to je kana da aka annabi.
نعم. إن أدركه ليؤمنن به.
Shin idan har kuka riski annabi za ku yi imani da shi?
نعم. أن وقيل
Wasu suka ce meye ma'anan aya?
أي أن يبينه لقومه.
Shine Allah zai ce to sharaɗi ne, duk da ba za ka riski manzon Allah ba, amma in ka zo kai ta bayanin sa al'umman ka san wane ne annabi Duk wani annabin an turo shi sai an masa wannan sharaɗin.
صلى الله عليه وسلم.
Idan ka zo ka yi ta musu bayanin waye manzon Allah.
نعم.
Su san yadda nake san shi, su san alaka na da shi.
نعم.
Shi yasa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
نعم.
Annabi mu Isa na ba su albishir. Akwai fa annabin da aka ce in gaya muku bishara ne. Zai zo bayana, sunan shi Ahmadu, shine annabi Muhammadu.
ويأخذ ميثاقهم أن يبينوه لمن بعده.
Ubangiji wanda ke sarki yana karɓan alkawari wa dukkan annabawa su bayyana annabi Muhammadu ga wanda yake bayan su, su faɗi waye annabi Muhammadu.
نعم. صلى الله عليه وسلم. وقوله ثم جاءكم.
Faɗin Allah Cewa da ya thumma ja'akum, sannan manzo ya zo muku.
نعم، الخطاب لأهل الكتاب.
Saƙon ana magana ne ga al'umman zamanin annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. نعم، المعاصرين لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Da suka haɗu suka yi rayuwa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Imam Aliyun, Allah ya kara masa yadda, yana cewa
نعم، لم يبعث الله نبيا من آدم فمن بعده.
Allah bai taɓa turo da annabi ba.
نعم.
Shin wannan annabin Adamu ne?
نعم.
Ko man ba'dahu, ko wanda yake bayan shi.
نعم، إلا أخذ عليه العهد.
Tun da kan annabi Adamu har kan annabi Isa sai Allah ya karɓi alkawari a gare su.
نعم، في محمد صلى الله عليه وسلم.
Akan annabi Muhammadu.
نعم، لئن بئس وهو حي.
Yaya za ka yi idan na turo maka annabi Muhammadu?
نعم.
Kana da rai ana ce kai annabi ne.
نعم.
Za ka bar annabtanka ka je ka yi imani da shi?
نعم.
Ko kuma ya za ka yi?
نعم.
Haka Allah ke ga annabawa.
نعم، ولا ينصرنه.
Za ka kuma zamo cikin lansaru nasa ka taimake shi?
نعم.
Ko cikin muhajiruna ka zo ka yi imani da shi?
نعم، ويأخذن العهد بذلك.
Dukkan annabawa da suka ɗauki al'ahadu, alƙawari.
نعم، بذلك على قومه.
Al'ahada Alƙawari bi zalika, da haka.
نعم، على قومه.
Ala qaumihi, akan jama'ansa.
نعم، ونحو عن السدي.
Wannan fassarar ma na wannan ayan, al-Imam Suddi shi ma irin wannan ya faɗa.
نعم، وقتادة في آين.
Al-Imam Suddi din tabi'i ne, Allah ya taimake mu.
نعم.
Wa Qatadata, da al-Imam Qatadata.
نعم، في آين تضمنت فضله.
Akan ayoyin da ta ɗauki falalan annabi Muhammadu.
نعم، من غير وجه واحد.
Ba a iya wannan fuskan ba ne, fuskoki daban-daban.
نعم، وقال تعالى وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Allah ya ce Tun lokacin da muka ɗauki alkawari wa annabawa.
ومنك ومن نوح.
Daga gare ka mun ɗauki alkawari, mun ɗauki alkawari ga annabi Nuhu.
نعم.
To wannan Allah yana magana akan cewa wannan dai alkawarin da Allah ya ɗauka akan annabawa da su imani da annabi Muhammadu.
نعم. وقال تعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح.
Allah ya ce Mu muka yi maka wahayi kamar yadda muka yi wahayi annabi Nuhu da annaban da suka zo bayansa.
نعم، إلى قوله شهيدا.
Har Allah ya kai ga shahidan a cikin suratul Nisa'i.
نعم، روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An rawaito ga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda.
أنه قال في كلام بكى به النبي صلى الله عليه وسلم.
A wani maganan da har sai da ya zamo annabi yayi kuka a kai.
فقال بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Ya ce Na yi rantsuwa, na ba da fansan raina da na iyayena da na babana.
نعم.
Ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. لقد بلغ من فضيلتك عند الله.
Darajanka ya kai a wajen Allah.
نعم، أن بعثك آخر الأنبياء.
Sai ya turo ka ƙarshen annabawa.
وذكرك في أولهم.
Amma idan ya fara hira kai ne a farko.
نعم، فقال
Kai ne a ƙarshe amma kuma kai ne a farko.
نعم، فقال
Ya ce a ƙur'ani Allah yana cewa
نعم، وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Allah ya ce Wa iz akhazna, ka tuna lokacin da muka karɓi wa annabawa alƙawarinsu.
ومنك ومن نوح. نعم.
Wa minka, daga kai muka fara ɗaukan alƙawari.
نعم.
Wa min Nuhin, mun ɗauki alƙawari da annabi Nuhu.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Na rantse da kai da mahaifiyata ya Rasulullahi.
نعم. لقد بلغ من فضيلتك عنده.
Darajanka ya kai a wajen Allah.
نعم، أن أهل النار
‘Yan wuta ma sun kai ga suna cikin wuta.
يودون أن يكونوا أطاعوك.
Da suna kuka Suna ce me ya hana ba mu biyayya wa Annabi Muhammadu ba?
نعم، وهم بين أطباقها.
Bayan lokacin suna ƙarƙashin rufin wutan jahannama ta Dilmiye su.
يعذبون. نعم.
Ana musu azaba, amma Allah bai mantar da su kai ba.
نعم.
Sai da sun gane babban asara shine barin Annabi Muhammad.
نعم، يقولون.
Da suna cewa Kaitanmu.
يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا
Adana Allah, ina ma da mun bi Allah wa adanar rasul, mun bi abin da Annabi Muhammad ya gaya mana. Wai wannan yan wutan jahannama ne. Kaga dan aljanna kuma yana nan yana nishadi, amma shi ma zai so ina da ya ƙara warewa ya yi abin da ya kamata. Allah mun tuba.
قال قتادة.
Qatada ya ce
إن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Annabi ya ce
كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث.
Ni ne farkon annabawa fil khalqi, a halitta. Annabi ne farko, amma ni ne ƙarshen su a wajen aiki. Wannan shine maganganun da kullum ake ɗin nan cewa annabi ne farkon halitta. Kullum muna yawan maganganu a irin wannan, kama ce annabi haske, annabi farkon halitta, annabi ya san gaibu, annabi yana kaza, annabi na kaza. Sai ka ji makiya annabi sun ce wai an mai da annabi Allah. Kaga wannan kiyayya ce. Yanzu dan Allah in an ce annabi farkon halitta, shikenan duk abu na farko a halitta ya zama Allah ne? Misali, shi ai Allah ba halittansa aka yi ba, shi a samuwa ne farko. Amma an ce farkon halitta, ai bawa ne. To me ya damuwan kan annabi ya zama farko? Shi ka ta ce a an kai annabi matsayin da bai kai ba. To ai in dukkan mu an yi ma a farko, ai babba ba hankali ne, don ba mu zama masu amfani ba sai da zuwan annabi Muhammad. To amma mutane suna ganin abun kaman wani nakan rasa wai wani tunani suke, wai kai an ce in ka ce annabi haske ne ka mai da shi Allah. O duk haske Allah ne dama? Aka ce masu bautan wuta sun huta, tunda wuta dai ba duhu ba ne, haske ne. Ashe ba haka abin yake ba. In an ce annabi sallama ya san gaibu, a ce shi ma an kai shi Allah. Duk irin wa'in abubuwan akan annabi ne ko da a ce maka an mai da shi Allah. Amma idan wani ba annabi ba ne, sai ka ji an ce "Ai batu da shege ne", ma'ana wai an sallama masa kenan. Saka da Allah mu mai da hankalinmu irin wannan. Kun ji daga bakin manzo Allah da kansa ya ce ni ne farkon halitta, na riga kowane annabi samuwa, in ji manzo Allah. Kawai an turo na ƙarshe ne, in ji manzo Allah.
فلذلك وقع ذكره مقدما هنا قبل نوح وغيره.
Saboda haka ne ma ambaton annabi ya zamo shine muqaddaman aka fara gabatarwa. Allah ya fara wa minka wa min nuhin. Kuma dan kasancewa jerantawa Allah ya sai ce wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, bai ce wa minka wa min nuhin wa Isa ba, wa Ibrahima wa Musa ba, a sai fara da wa minka tukun, sai ce wa min nuhin. Ka riga ya annabi Nuhu, ka riga ya annabi Ibrahim, ka riga ya annabi Musa, ka riga ya annabi Isa. Saboda Allah ya tabbatar da nassin Alqur'ani. Shi yasa Ja'far Sadiq, Allah ya kara masa yadda, jikan manzo Allah, ya ce kun san me yasa Allah ya fara mai da annabi farko a nan? Aka ce a ya ce lokacin da Allah ya halicci halitta kakaf, Ubangiji ya musu wani tambaya, ashhadahum ala anfusihim wa qala alastu bi rabbikum. Ubangiji ya tara dukanmu sai ke tambaya, shin ba ni ne ubangijinku ba? Yace a wannan lokacin da annabawa da mala'iku da duk abin da Allah ya halitta babu wanda ya san wani waye ubangiji sai annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya ji maganan Allah sai ya ce bale ya rabbi, eh haka ne ubangiji, kai ne ubangijinmu, kai ka san dalilin samar da mu. Ya ce to a nan ne annabawa da mala'iku suka amsa sun suka ce bale ya rabbi, bale ya rabbi. Muminai suna kusa da annaba da mala'iku, sai suka ji abin da mala'iku suka amsa da annabawa, su suka ce bale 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 bale. Sannan sai munafikai su kuma ba su ji komai ba, amma sun dai ji kamar muminai sun yi kawai suka fara gunaguni. To duk wanda ya gunaguni a wannan lokacin a nan duniya munafiki ne tashi. Su kuma kafirai suna nesa, ba su ma ji tambaya ba balle su ji amsa. Ya ce to tunda annabi shine farkon wanda ya san Allah, shi sa Allah yake cewa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. In dai da Allah yana da ɗani ne farkon da na fara bauta masa, in ma in zama farkon ɗan ko farkon mai bautan ɗan, kaga ba zai yi ba kenan. To wannan ne yasa annabi ya zamo shine akhirul anbiya'i ba'asan wa huwa yataqaddamuhum sharafan. Idan fifiko ne annabi ne farko, amma idan har kirgen an fara aikowa ne sai wani sai wani, to annabi aka ƙarshe sallallahu alaihi wasallam.
نعم، قال السمرقندي.
Al-imam as-Samarqandi yake cewa
في هذا تبديل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ce a wannan ayan akwai fifikon Annabi Muhammadu Litakhsisihi, da aka keɓance shi da daraja.
صلى الله عليه وسلم. نعم، بالذكر قبلهم.
Allah ya keɓance shi da ambato qablahum, kafin kowa.
وهو آخرهم بعثا.
Wa akhiruhum fil ba'si.
نعم.
Wa huwa akhiruhum ba'than, kuma shi annabi shine ƙarshen annabawa a wajen aiki.
نعم، المعنى.
Ma'anan wannan ayan.
أخذ الله تعالى عليهم الميثاق.
Allah ya ɗauki alƙawari ga annabawa.
نعم، إذ أخرجهم.
Lokacin da ya fitar da su.
نعم، من زهر آدم.
Tun a tsatson Annabi Adamu.
نعم.
Kaman ƙwayan zarra.
نعم. وقال تعالى.
Allah ya ce.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Wa'innan cananka su ne manzanni. Faddalna ba'dahum, mun fifita shashin su, ala ba'din, akan shashi.
نعم.
Ma'ana a annabawa ma wani yafi wani.
نعم.
Balle a mutane gama gari, balle ka ce ɗaya kuke da annabi.
صلى الله عليه وسلم.
A annabawa ma wani yafi wani.
قال أهل التفسير.
Malamai masu tafsiri suka ce.
أراد بقوله.
Abinda Allah yake nufi da warafa ba'dahum darajatin.
نعم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Da annabi ake nufi.
نعم.
Domin da Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, sai Allah ya ce minhum man kallama Allah.
نعم.
Daga cikin su akwai wanda ya magana da Allah. Sai ƙarshe Allah sai ya ce kuma warafa ba'dahum darajatin. Amma shashin su akwai wanda na sa mukamin sa ya fi martaba, shine Annabi Muhammad.
نعم، لأنه بعث إلى الأحمر والأسود.
Domin shi annabi an turo shi ne zuwa ga Larabawa da dukkanin baibaye.
نعم.
A wajen Larabci in an ce al'ajam ana nufin har Turawa sun shiga cikin ajami.
نعم.
Idan an ce al'arabi wal ajami ana nufin Larabawa da dukkanin sauran da ba kabilan su ba.
نعم.
Idan an ce kuma al'ahmari wal aswadi ana nufin dukkanin masu jan kunne. Turawa su ne ahmar, yan China ma ahmar ne, yan Koriya ma ahmar ne, mu yankin mu ne aswad, baƙaƙen fata. Ko ƙala rawi ya ce wai kala biyu ne, wai daga baki kawai ya bari. Ya ce in kasa ana ce wankan tarwaɗa tsoronsa ake ji. Kawai fari fari baki baki. Amma kuma gaskiya ba haka ba ne, ko ba haka ba? Ai akwai ɗan fari fari, akwai ɗan baki baki, akwai fari fat, akwai baki kiran. Saka lissafi ne, amma in an ce al'ahmari wal aswadi an ɗauke da fari fat da baki fat duka ɗaya ne. Duk wanda yake baƙin fata musamman ɗan Afirka kawai baki ne. Haka wanda yake yankin wayancan Asia waye waye farare ne su. To kaji bambancin wanda annabi Allah ya shiga dukkanin kowa.
نعم. وأحلت له الغنائم.
Wa uhillat lahul ganaimu.
نعم.
An halatta wa annabi dukkanin ganima.
نعم. وظهرت على يديه المعجزات.
Sannan mu'ujizozi sun bayyana a hannayen manzon Allah wanda duk wani annabi haka bai bayyana gare shi ba.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Ganima wa annabi kadai Allah ya halatta. Kafin zuwan annabi, idan annabi ya je yaƙi, wani annabi ya je yaƙi, kamar Annabi Dawud da ko Annabi Suleiman, idan ya dawo duk abin da aka samu na ganima sai a tara a wajen. Ku juya baya, kawai ku ga wuta ya sauko daga sama ya cinye abin. Amma al'umma annabi idan aka je aka samu ganima sai a zo a raba, an ci halal malal, halal malak, haka suke cewa. To haka al'umma annabi yake. Wannan kuma an mana ne kawai dan albarkacin Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. نعم. وليس أحد من الأنبياء أؤتي فضيلة أو كرامة.
Babu wani a cikin annabawa da Allah ya bashi falala ko ya bashi karamci kamar yadda Annabi Muhammadu.
نعم. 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 إلا وقد أعطى محمدا صلى الله عليه وسلم مثلها.
Eh, amla ya ba da illa waqad a'da ko waqad udiya.
نعم.
Duka ya zo.
نعم.
Illa waqad udiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mislaha.
نعم.
Duk wani abin da aka ba mu wani annabi sai an ba Annabi Muhammadu.
نعم.
Wanda mai waƙan nan maqamul lada sidratil muntaha li amada la shakka lil Mustafa ya kawo duk wani irin falalan da Allah ya ba wani annabi sai da ya ba Annabi Muhammadu. Misali in ka ce Annabi Musa Allah ya bashi sanda, in ya sa hannu a hammatarsa yana cirowa ta yi haske. To shi manzo Allah ya rabu da sahabbansa ne, sahabbai sun zo ziyartar manzo Allah za su tafi, amma duhun dare ne. To suna tare da annabi haske suke ta gani, ba su buƙatar su kunna haske. To da za su rabu da annabi sai annabi ya karyi wani tankan dabino. Kawai sai ya miƙa musu, ya ce in da ku rabu kuma ku raba gida biyu. Sahabin ya ce wallahi muna karɓa, ya ta zama mana toci. Da ita muke ta haskawa, muna ta tafiya da tankan dabino, amma kawai daga nesa mun haska kara ga haske ne. Da muka je za mu rabu kowa ya kama aka kakkarya.
Muna kakkarya ta kuma kawai ta ci gaba, toci a hannu na toci a hannun ɗaya sahabi, duk suka isa gida lafiya. Kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi kenan. Sannan Annabi Musa alaihi salamu ba shi ne waye ne wanda yake samar da ruwa? Annabi Musa alaihi salamu, wato kowane annabi dai na so in kawo da na tuno na annabawan da na tuno na annabi. To idan har ya zamto Annabi Isa alaihi Musa ya saka sanda ya daki dutse, dutsen ta tsage ta fidda hanyoyi guda nawa? Hanyoyi guda 12, wanda wannan abin mamaki ne. Amma manzo Allah ruwa ne ya zuba a hannun shi, da ya zuya hannunsa, maimakon a ga jini sai aka dinga ganin ruwa. Babu mamaki in an ga ruwa a cikin dutse, amma da mamaki a ga ruwa a cikin tafin hannu. To shi annabi mu'jizarsa ta daban ce. Annabi Isa alaihi salamu yana tada matacce, ana haɗa tsuntsu da laka ya tayar. Hadisin Jabir ibn Abdullah, manzo Allah an kawo masa abinci lokacin ana yaƙin Ahzab ko gazwatu Khandaq. Jabir ya je ya gani kusan kwana 3 ba cin abinci Annabi Muhammadu. Sai je samu matan sai ya ce mata, wai ba mu da komai ne, ina son in faranta wa Annabi Muhammad. Ta ce gaskiya ba mu da komai sai wani ɗan gari ne, sai wata ƴar ƙaramar kuma akuya da muke da shi, ƙwace rago, tinkiya kai, tinkiya. Sai ce to ai muna da shi kenan, yanzu ki gyara mana shi, zan je in kira manzon Allah, in an gama sai ya zo ya ci, dan manzon Allah na ga nishaɗinsa. Ta ita ta je ta samu ta yayyanka akuya, tinkiya, aka gama komai aka dafa da abinci. Sai zo samu annabi a cikin mutane a hankali, ce ya Rasulullahi, ina gayyatan ka gidana. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce akwai abinci ne na mutum uku, shine nake so a zo a ci. Kaga mutum uku, shi, matan shi, annabi. Manzo Allah sai ya ce ina Bilal? Aka ce ga Bilal. Ya ce je kai shela ka ce wa duk mutanen da suke tonan handak ɗin nan su zo ga abinci a gidan Jabir. Jabir ya sake matsuwa kusa da annabi, ya ce ya Rasulullahi, na ce abincin mutum uku. Annabi ya ce Jabir, ka kira wa'incan ta can su da basu ji ba, a haɗu a gidanka. Shi kenan, shi kuma ya san annabi, kawai sai ya yi fuska ko ya ci gaba da tafiya. Jabir kaman ya koma gida kaman ya gudu. Ka san baki su zo maka babu yadda za ka yi da su. Gashi kuma an shela, an ce tun daga shelan annabi ya ce a je wajen ka akwai abinci. Jabir ya ce sai kafin ya isa gida sama da mutum 300 sun isa. Kuma mayin na mutanen kwanaki aka yi ba a ci abinci ba. Kowa yana jiran ya ga abinci haɗu. To Jabir kawai sai ya gangara. Matarsa tana gida ta gagara ma fito a ɗaki. Ta ce Jabir, wai dandazon me nake ji a ƙofar gidan nan? Ya ce wallahi annabi ne ya ce ga abinci. Sai Jabir, ka kunyata mu. Kai da aka yi abinci dan wannan ka gaya wa manzon Allah abincin da bai fi shi ya zo ya ci ba, sai kuma ka je ka taro annabi da jama'a. Sai ce na gaya wa annabi, manzon Allah ne ya ce a yi shela kowa ya zo gidana akwai abinci. Ta ce in dai shi ya faɗa ba za mu ji kunya ba. Manzon Allah yana zuwa ya ce ina Jabir? Aka ce gashi. Ya ce ka je ka ce wa matanka kar ta sauke akan tukunya. Shikenan aka zo da abinci aka kawo annabi, ba a sauke ba. Manzo Allah ya ce sahabbai su yi mutum goma goma suna shigowa suna ci abinci. Idan goma suka zo a zuba musu. In an ci annabi ya ce kar a karya kashi kawai, kowa in ya ci kar ya tona kashi, kowa kawai in ya zo ya dai bantar nama kawai ya ci. Haka aka dinga ci, duk mutanen nan haka suka cinye abincin. Abinci na nan a tukunya yana ta cika kawai. Manzo Allah sai murmushi, sai ce a kawo masa kashin. Jabir ya ce aka kawo kashin. Kawai na ga manzon Allah sallama yana motsa bakinsa ne, kawai sai na ga ya haka akan kashin, kawai sai na ga tinkiya na ta tashi tana girgiza jiki, cim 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 ta dawo. Ya ce a gabansu suka ga yadda aka yi man yuhiyal izama wa hiya ramim. Bayan da kashi ne ya kwanjame an tsutsutse an cinye nama, sai gashi kawai ta tashi kuma tana karkaduwa ta dawo. Annabi ya ce a kama a shiga da ita gida. Sannan kuma abinci annabi ya ce to ala barakatillah, ko ku ci gaba da cin abinci. Wannan abincin sauke shi a tukunya shine karewarsa. Sun yi ta cin abincin har sai da suka sauke a tukunya. To kaga annabi ba a auna mu'jizarsa. Annabi Isa sai an zo an samu laka an hada. Ko ba ka Allah ya faɗa ba? Wa akhluqu ubriqul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Sai Allah yake cewa Ina neman taɓo, zan haɗa laka a mammalkwaɗa shi a yi kalar tsuntsuwa tukunna, sai in mai addu'a sai ya zamo. Shi annabi ba haka ba ne, daga kun faye kun ake yi. Daga nesa manzo Allah yana zaune, sai ya ce ina Abu Khaisama ta, sai aka ce baya nan. Annabi ya ce to da ina so ku da magana da shi. Sai kawai aka ga duhu daga can. Annabi ya ce kai, wannan duhun, kun Aba Khaisama ta, ina son Abu Khaisama ta ya bayyana a duhun nan. Allah kawai mutane kawai sai ga Abu Khaisama ta yana tahowa daga inda yake, an ɗago shi an kawo shi. Sai da sharaɗi ne, in dai annabi ne ma Allah zai. To duk wata mu'jizan da ka san Allah ya ma wani annabi, to an ba shi sample ne, amma asalin janudin da ta zo a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ومن فضله أن الله
Daga falalansa Allah subhanahu wataala
خطب الأنبياء بأسمائهم.
Ya yi magana da annabawa dukkaninsu sunannakinsu.
نعم. وخطبه بالنبوة.
Amma shi wa khadabahu.
Na'am, wa
Allah da ya tashi magana da annabi sai ya yi bin nubuwati, shi zallahi da a ce ya ayyuhan nabiyyu.
نعم. والرسالة.
Ko a ce ya ayyuhar rasulu.
نعم. في كتابه.
A cikin Alqur'ani.
فقال.
Annabi Allah ya ce masa Ya kai wannan babban annabi.
يا أيها النبي. ويا أيها الرسول.
Ittaqillaha kenan.
نعم.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka.
Na'am.
Ya kai wannan babban manzo.
نعم. وحكى السمرقندي.
Al-Imam as-Samarqandi Ya hakaito daga al-Kalbi.
عن الكلبي. نعم. في قوله تعالى.
A faɗin Ubangiji.
وإن من شيعته لإبراهيم.
A cikin jama'an sama akwai Ibrahim.
نعم. أن الهاء عائدة على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai suka ce Allah yana so ya yi bayani ya gaya muku.
نعم.
Ai a mabiya manzon Allah ma Annabi Ibrahim na ciki.
نعم.
Ba annabi ne mabiyin Annabi Ibrahim ba, Ibrahim ne mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
نعم. أي إن من شيعته محمد لإبراهيم.
Ai inna min shi'ati Muhammadin.
نعم.
A cikin jama'an Annabi Muhammadu akwai Ibrahim.
نعم. أي على دينه ومنهجه.
Ai Annabi Ibrahim akan addinin Annabi Muhammad yake.
نعم.
Wa manhajihi, akan kuma tsarin manzon Allah yake.
نعم. وأجازه الفراء.
Al-Imam al-Farra'u ya tabbatar da wannan.
نعم. وحكاه عنه المكي.
Imam Makki ya tabbatar da wannan.
نعم. وقيل المراد نوح.
Wasu suka ce Abin da ake nufi ai Annabi Ibrahim na cikin jama'an Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
نعم.
Amma dai ala ayyi halin cikin jama'an Annabi Muhammad ne, tunda Qur'ani ne ba littafin Annabi Nuhu ba ne. Kuma wannan shi mafi ingancin tafassara na malamai. Idan an ce shi'a ana nufin jama'a, in an ce shi'atihi ana nufin jama'an Annabi Muhammadu. Yasa an ce shi'atu Aliyin ana nufin jama'an Imam Ali. Amma idan an ce shi'a kuma da ma'anar ƙungiya, su ne wanda suke da nasu fahimta da itirafi na cewa wato na farko Imam Ali ya fifici dukkanin sahabbai, na biyu Imam Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifan Annabi Muhammadu, na uku kuma suna da itikadin al-ithna ashariya cewa akwai khalifofi bayan Annabi guda 12 wanda 'ya'yan Imam Husaini ne, wanda suna nan da kashe-kashensu su ma sama da kashi 100 da wani abu, shi'a kaza shi'a kaza. Akwai gulata a cikinsu kamar irin su shi'atu, akwai rafidawa, akwai zaidiyawa. Zaidiyawa su ne wanda aƙidar su gabaki ɗaya ma da ka iya ce Ahlus sunna jama'a ne. Shi ne su a fahimtar su kawai su suna fifita Imam Ali ne akan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To kaga wannan ai ba wani abu ne na cece kuce ba cewa Imam Ali ya fi Sayyidina Abubakar. Dama a itikadin mu shine babu wani sahabi da yake da fifiko gaba ɗaya, sai da a ce a fanni kaza sai na Abubakar ya fi, a fanni kaza Umar ma ya fi, a fanni kaza Imam Ali ya fi, a fanni kaza sai na Usman ya fi. Kamar yadda haka yake Allah ya ce hum darajatun indallah, suna da darajojin ladanai a bawa Sayyidina Bilal, da a zo da tuta na makaranta Qur'ani a bawa Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Kowane sahabi da abin da ya buwaye da shi Allah subhanahu ta'ala zai shugabantar da shi. Saka mu muna kyauta mu kowa zato, sai dai wanda shi ne ya kai mana farmaki to kuma himowa mu sunkuya mu kai namu suran. Allah ka yafe mana, ka amintar da mu, ka sa mu cika da imani, barka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, ka ƙara mana san Annabi Muhammad da iyalansa. Eh, Allah kai mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanci Fatiha da Salatul Fati. Halin da ake ciki a ƙasar nan Allah ya yi mana mafita. Bismillah.
Makaranci Salatul Fati ga iyayenmu. Ana ce mu yi addu'a wa ƙasarmu Najeriya. Yau daren 22, jiya ne 21. To Allah ya samu dace da ganin Lailatul Qadr. Kafin ma mu ƙarasa addu'a, akwai ɗaya daga cikin sha'iran Annabi, sai dai Sule Lamiri, zai mana yabo. Kafin nan insha Allah sai mu ƙarasa addu'a. Mu tawassuli da yaban da yi da kirari wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwa ta manzan Allah ce a bar kwatancen kowa, rayuwa ta manzan Allah ce. Godiya ga Allah sarki mai isa da ƙarfin mulki, jalla mai cikakken tsarki, Rabbu mahaliccin kowa. Ta manzan Allah ce. Rayuwa mafi kyan tsabta na ga ɗaha, baban binta, kwaikwayo mafi inganta na ga Mustapha ɗan baiwa.
Rayuwa ta manzan Allah ce a bar kwatancen kowa.
Dukka mai biɗan yayi albarka yayi ta kwaikwayon mai Makka, don idan ya juri yin haka za ya samu babbar baiwa.
Rayuwa ta manzan Allah ce a bar kwatancen kowa.
Gaisuwa ga manzan Allah ɗan Amina ɗan Abdullah, na sako su ban ware ba.
Rayuwa
ta manzan Allah ce
a bar kwatancen kowa.
Ko ruwa idan zai sha shi ɗan Amina baya nishi, sai ya ɗauke numfashin shi, darasi yake koyarwa.
Rayuwa ta manzan.